أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, yau muna Litinin ko? Talata 21 ga watan Ramadan, 21 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 10 ne ko na turawa, 10 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2026, kamar yadda malaman coci suka tsaya suka tsara ba tare da wata hujja ko dalili ba, kamar yadda suka faɗa da bakinsu. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun ɗauko bayani a aya ta abin nan 95 a cikin Suratu Yunus a shafi na 219. Mun koro da bayanai sai lokaci ya buɗe halinsa. To a yau da yarda Allah subhanahu wata'ala za mu tashi akan wannan ayar, amma sai mun koma wato aya ta 94 saboda bayanan haɗe suke, ko ba haka ba? Wani lokacin ya zama to bayanan na haɗe dole sai ɗan koma baya. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Na'am, kamar yadda muka sani muna ɗan taɓo waɗansu matsaloli da suka shafi wato azumi na zamani, alqadaya al-mu'asira kenan, ko abin da suke cema al-mustajiddatul asriya da abin da ya kama da haka. To daga cikin abubuwan da muke tattauna a kansu mun zo akan abubuwan da suke fita daga jiki, bayan mun yi bayanin waɗanda ke shiga jiki, waɗanda aka yi magana kansu, waɗanda ke karya azumi da waɗanda ba sa karya azumi. To a yau daga cikin abubuwan da suke fita shine cewa ga jikin ɗan adam ikhrajul maniyyi li aghradin ilajiyya, a fitar da maniyyi daga jikin mutum saboda wato wasu buƙatoci ko wasu manufofi na magani ko waɗanda ake da su a likitanci. Ina fata ana fahimta ta. Ana iya fitar da maniyyin mutum saboda a duba a gani shi na ɗauke da ƙwayoyin halitta ko babu, saboda lokaci miji baya haihuwa, mace ba ta haihuwa, sai a duba a auna maniyyinsa, a auna nata a gani shin ƙwayoyin halittan shine yake da matsala don a ba samun masa magani ko ita ce ke da matsala. Don ana irin waɗannan gwaje-gwaje. Na fata ana fahimta ta da sauran abin da ya kama da haka.
To sai suka ce yanzu a likitance yujadu thalathatu turuqin listikhrajil maniyyi, akwai hanyoyi guda uku da ake bi wajen fitar da maniyyi a likitance. An gane ko? To sai sun ka ce na farko al'ula ikhrajul maniyyi min khilali sahbihi bil ibari, bil ibari da alhamza ne ba bil ibar ba, wancan na ainu. An gane ko? A fitar da maniyyi ta fuskar al'ibar, jam'i ne na ibra, ibra shine wato allura, bi tariqatin ya'rifuha ahlul ikhtisas. An gane ko? Wanda ma'abuta sani sun san da wannan, bi haythu yakhruju al-maniyyu min duni shu'uril ash-shakhs bil ladha. Za a sa wato annura ne a jayi ke maniyin. Su yanzu likitoci suna wannan aikin. To idan an ka jaye ke wannan maniyin, za a yi mai mutum wata allura ne, watakila za a yi mai mutum wata allura wadda allurar za ta sa ba zai ji ciwo ba. Lokacin da maniyin zai zubo sai a sa allura sai a jayi. Ko tana yi wa su auna daidai inda maniyi yake a cikin jikin dan adam, na'ura ta nuna musu daidai wurin, sai a yi allura a kashe wurin, sai a soka allura ta je daidai inda maniyi yake ta jayo shi. Muna ganewa? To kaga wannan dan adam sun ka ce baya jin ma cewa maniyin ya fita daga jikin shi. Sun ka ce to don haka idan aka fidda ma mutum maniyi ta wannan hanya, to a zance wanda malamai suka tafi akan shi shine azumin sa bai kare ba. Ina fata an fahimce ni. Sai kuma hanya ta biyu, athaniya kina hanya ta biyu, sai sun ka ce istikhdamu jihazi hazzaz. Hazzaz fa'al ne daga hazza, girgizawa. Akwai wata na'ura da ake ce ma hazzaz, vibrato, dama vibration yana nufin mi girgizawa ko, shi suke ce ma vibration. Mato wata na'ura ce wadda take mai wato mai girgizawa za a iya cewa, ko mai abin nan. To wannan wata na'ura ce da turawa suka yi. Yadda ake amfani da ita shine za a ɗauko al'auran namiji, hashafa ta namiji, kan zakarin namiji, sai a ɗora wannan na'urar, sai a ɗora shi akan wannan na'ura, sai ya rinka motsawa yana girgiza. Muna fahimta ko? Sai ya rinka motsawa yana girgiza yana girgiza, sai ka iske maniyi ya fita, domin saboda motsin yake sawa mai maniyin ya fito. To sai malamai sun ka ce to wannan taqumu bi tahfizi a asabil mantiqa. Tahfiz ba wancan mai dha'un ba, tahfiz na har da cewa tahfiz kamar ka ce motsarwa, an gane ko, ko sakawa, tana sawar jijiyoyin da ke wannan yanki na al'aura ta namiji, tuthiru al-hashafa wa min thumma yahsulu al-inzal. Sai malamai sun ce wa hiya mushabihatun lil istimna'i, tana kama da istimna'i, kamar yadda mutum zai iya sawa hannun shi ya nemi maniyi ya sabko, ko ya goga al'aurar shi ga wani abu don saboda maniyi ya fita. To wannan na'urar ita ma tana nan tana kama da ita, tunda ita ma motsa al'aurar shi ne take yi sai maniyi ya fito. Ina fata an fahimce ni. To sai malamai sun ce to wannan tariqa ba a yin ta a lokacin da mutum yake da azumi. An gane ko? Saboda mi? Saboda idan mutum ya yi ta a lokacin da yake da azumi, kaga maniyi zai fita bi lazzatin mu'tada, jin daɗi zai yi, to kenan ko iya ji wannan daɗin azumin sa yayi ya kare. Hanya ta biyu kuma daga cikin hanyoyin da ake bi shine cewa istikhdamu jihazul qadhf ali, ba wancan jihazu na hazzaz ba, a'a, jihazul qadhf ali, jihaz ne wanda yake na alqaful ali, wanda zai sa ka jefo da maniyi, wato al'ali wanda yake shi ala ce kamar electronic ne, an yi aiki da shi. Sun ka ce to likita ne zai sanya misbaran khassan bi wasifatil marid fi jidar sharj amami, wato likita ne zai auna mutum ya ga irin nau'in matsalar da yake fama da ita, kuma ga irin yadda ya kamata a yi amfani da wata na'ura. To ita na'urar ba ƙasa ake sata ba, sata ake sai ta ruhi al'auran namiji. Ina fata an fahimce ni. To shi wannan jihazul ali alladhi yaqumu bi tawlid tahyarin kahraba'i yuhaffizu a'sab al-mantiqa, zai motsar da su. Kaga shi ya liƙe ne, ba kamar wancan ba ne. Shi wancan za a dora al'auran ne akan wannan sai ta motsa, shi ko wannan za ta ruhe al'auran ne, amma za ta sa yadda za a yi, wato sai ta na'ura sai a yi branshan ta da kuran ko a sa ta a socket, sai ta juya sai ta fitar da wato maniyi. To shi ma wannan malamai sun ka ce idan mutum ya yi amfani da wannan, wannan zai sawar azuminsa ya kari, domin maniyi ya fita bi lazzatin mu'tada. To waɗannan su ne matsalolin da za mu iya ɗauka game da shi abin da yake fita. Mu bar su sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu na rai, sai mu zo zuwa ga Ƙarshen waɗannan matsaloli sai mu ta yi zuwa ga tambayoyin da kuma ake yawan gabatarwa game da matsalolin da sun ka shafi azumi, musamman na zamani, su ma a yi bayani kansu in Allah ya so ya yarda kuma ya ba mu iko da dama. Allah ya taimake mu. Malam, kuma aya fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Na'am, kamar yadda tafsirinmu yake gabata shine cewa muna farawa ne da ilmi na munasaba, sannan asbabun nuzul. A jiya duk wannan ya gabata, ko ba haka nan ba ne? Abin da yasa muka koma wannan aya saboda mu ɗauko bayani tun daga tushe. Jiya mun faɗi waɗansu malamai sun ce wannan aya ko waɗannan ayoyin madaniya ne. Mun kawo hujjoji ta fuskar sanadi da ta fuskar ma'ana da yake nuna cewa waɗannan ayoyin Makkiya ne. Kawai dai don an ce a tambaye waɗanda suke da ma'abuta littafi, shi saure ɗan sa tsammanin cewa wato madaniya ne. Mun ji wannan da kyau ko? Sannan mun kawo abin da malamai na ilmul munasaba suka kawo. Ibnu Ashur ya ce tafri'un ala siyaqil qisas allati ja'alaha Allahu mathalan li ahli Makka wa idatan bima halla bi amsalihim. Kenan nan wagga magana kamar matsayin reshe ce, an gane ko, akan kissoshin da an ka ba mutanen Makka na kafiran da sun ka gabata don ya zamanto wa'azi gare su. Yanzu sai an ka dawo don tabbatar da gaskiya waɗannan kissoshin. Duk da yake nace wannan usulubi ne na Qur'ani, idan aka ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama labarin al'ummomin da suka gabata, sai a nuna cewa da ba wahayi ba ne da ba zai san wannan ba. Ma'ana alama ce ta gaskiya annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jiya duk bayani ya gabata akan wannan, haka ne ko ba haka ba? To sai mu dawo mu ci gaba da bayanai gurgurdon abin da hali ya basuwa. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, in ka kasance daga cikin shakka daga abin da mun ka saukar gare ka, ko ba ka nan ba ne? In kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, in kana shakkar abin da mun ka saukar zuwa gare ka. Muka ce nan manza Allah sallallahu alaihi wasallama baya shakka, amma cewa khitabin bai shafe shi ba ba gaskiya ba ne, an gane ko? Sai dai in sharaɗi ce, shi ko sharaɗi baya nuna abu ya riga ya afku, ko ba haka nan ba ne? Don ka ce in ka zo zan yi maka kaza, to ai ba tabbas ba ne za ka zo, an gane ko? Shi yasa za ku ga wato sharaɗi wani lokaci a larabci yana zuwa, an gane ko, har zuwa ga abubuwan da ma ba za su yiwuwa ba. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, kaga hada mustahil, ina fata an fahimce ni. Sannan kuma kaga ai Allah yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Kaga an ka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shirka, kaga ko ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi shirka ba kuma zai yi shirka ba da izinin Allah. Sannan kuma annabawa ma Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da sun yi shirka da Allah ya bata aikin su, wannan ba ya nuna sun yi shirka ba. Mala'iku Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. To mala'iku suna cewa su alloli ne, ka gani ba sa cewa. Dan haka dan an kawo sharaɗi kada hankalinka ya tashi. In kun tafi shakkin, har in ka kasance cikin shakka, to manza Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba cikin shakka yake ba. Muna ganewa? To an ka ce fas'alil ladina yaqra'una kitaba min qablik ko fasalil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Bayani jiya ya gabata akan qira'at da suke wannan wuri. Imamu Ibnu Kathir da Imamu Al-Kisa'i da Imamu Khalaf su sun ka karanta fasalil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma shi Imamu Hamza idan zai tsaya yake karantawa fasal, amma in zai wuce ba zai yi wannan ba. Da haka sai ka gane abin da ake kira waslan wa waqfan a cikin ilmul qira'at. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi wato gabaninka. Ina fata an fahimce ni. To a nan jiya idan ba mu manta ba mun kawo waɗansu maganganu na malamai cewa da an ka ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, ko ba haka nan ba ne? Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ko ba haka nan ba ne? To shikenan sai malamai suke cewa to ya an kai haka?
Alhali wasu sun ce ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, wasu sun ce a'a, al'ummarsa ake nufi. To in an ce al'ummarsa ake nufi, to da an ka ce mimma anzalna ilaika, ya kamata a ce mimma anzalna ilaikum, ko ba haka nan ba ne? To sai malamai suka ce a'a, ba dole ba ne sai an ce ilaikum. Shi saukarwa da wahayi kullum ka riƙe ga ai wasa da hankalinka in tabe, kamar in an ce saukarwa ko an ce wahayi, hunaka wahyun bil mubashara wa hunaka wahyun bi ghairi mubashara, ko mubasharatan wa ghaira mubashir. Sannan akwai al-inzal al-mubashir, akwai al-inzal ghairu mubashir. Yanzu in mun ce fa in kunta, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake to don mi an ka ce mimma anzalna ilaika, ba a ce mimma anzalna ilaikum ba? A'a, shi in an ce abin da an ka saukar masa mubasharatan zuwa gare shi, mu kuma mu ma an ce an saukar muna, amma bi wasitatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqiluna. Kowa an saukar mai da Qur'anin ne? Ha? Ba haka ake nufi ba. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun. A munafikai su ma wahayi Allah ya musu kai tsaye? A ayar da su za ta sauka ne game da sha'anin su. Da haka nan kaji wani malami ya ce al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, wato ana iya nufin wannan. Kuma ayoyi suna da yawa, kadiba cikin littafin wato abin nan al-as'ilatul Qur'an al-Majid. Wannan yana daga cikin amsoshi guda biyu da ya kawo cewa annal khitab lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal muradu ghayruhu. Wasun ka ce al-thalith an takuna in bi ma'ana ma, ay ma kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una al-kitaba min qablik. Magana ta huɗu, annal khitab lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma antifaki shakki minhu qat'an aw al-muradu bihi ilzamul hujjati ala shakin al-kafirina. A'a, tana yiwa da Allah ce fa in kunta fi shakkin, ai shi aka yi magana, amma kafirai ne ake son alazimta ma hujja. Wani lokaci sai a tambayi wani, amma wanda ake son ya ba da amsa daban. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin, a wa zai ba da amsa, ita koko wanda ya kashe ta? An gane ko? To shine wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, an gane ko, a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Kaga ilzamul hujja ne. To su waɗanda suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarya, shi yasa an ka ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Ajiya mun faɗi maganganu guda uku a ƙarƙashin wannan. Muka ce to ai waɗanda suke karanta littafi, ahalul kitabi, akwai waɗanda sun caccanza waɗansu ayoyi, ko ba haka nan ba ne? Mun ka ce alladhina kuma ismul mausul ne, kuma abin da ismul mausul yana daga cikin siyagul umum a cikin usulul fiqh, haka ne ko ba haka ba? Sai mun ka ce to a nan akwai amun baqin ala umumihi, akwai amun urida bihi al-khusus, akwai amun makhsus, haka ne ko ba haka ba? To a nan cikin su wanne ne? Inda duk Ahlul kitabi za a tambaya, muka ce ba zai yiwa ba, don cikin su akwai makaryata. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ayoyi ne suna da yawa kan wannan. Kaga bai yiwa a ce dukkan su, sai zaman to kenan amun ne, ko ka ce makhsusun, ana nufin adillai daga cikinsu, ko ba haka nan ba ne? Ko ka ce a'a, amun ne urida bihil khusus, tun ma tashin farko Allah adillan yake nufi. Mun gane wannan da kyau. To fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, duk in kaga alladhina ta taho, galibi in fi'ili ya taho tana nuna illa. Kana ji da kyau, illa yana daga cikin abin da ke sa a gane illa alladhina tazo nan, sai a gane dalilin da yasa an ka ce ayi abu ko a bar shi. Da an ka ce fas'alil ladina yaqra'una alkitaba, ka tambayi mi masu karanta littafi, to wace illa ce ta sa an kai wannan umurni? Ha hau kullun ismul mausul in ka ɗauki jumlar shi kana iya fitar da illa, an gane ko? In dai fi'ilin na tare da ita, an gane ko? Alaramma fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, limadha yas'aluhum an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Li'annahum yaqra'una alkitab. Wannan ya nuna ba a tambaye jahili akan abin sani. Ga illa nan ta bayyana, ko ana tambayar jahili? To mu ko jahili ne aka tambaya ba da amsa. Allah ya kyauta.
Shin illa ta bayyana ko bata bayyana ba? Shin ana tambayar jahili? Fas'alu ahla dhikri in kuntum hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه. Shi yasa Allah bai ce fas'al bani Isra'ila ba, sai ce fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Da Allah ɗalibai mu ilimin usulul fiqh da ulumul ala in babu su karatu wani bi rawa shi kai. Eh to amin. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, akwai qira'a shadha fas'alil ladina yaqra'una alkutuba min qablik. Kaga nan al kana iya ɗaukar jinsin abin da an ka rubuta, ko kuma alkitaba at-taura saboda ta shafi littattafan da sun ka gabata, ina fata an fahimce ni, ta kumshi hukumce hukumce masu yawa, ko alkitaba injila saboda injila ita ce kafin alqur'ani, sai zamanto ta ba da labarin at-taura da sauran littattafan, ko kuma alkitaba aljinsiya ce waɗanda suke karanta littattafai, kenan sai zamanto da qira'a mutawatira fas'alil ladina yaqra'una alkitaba da fas'alil ladina yaqra'una alkutuba a qira'a shadda duk sun haɗe gaba ɗaya, domin al tana iya zamantowa jinsiya. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, kaga nan innal insana an kace, kuma ba a ce innan nasa lafi khusrin ba, kaga aljinsiya ce. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi. Manzanni littafi guda Allah ya ba su, asalin shi wa anzala ma'ahumul kutuba ne. Mun gane wannan da kyau, ba shaci faɗi ba ne. In ka kawo magana ka kawo hujja da dalili, ga ka ce mu ba mu son iskanci, mu ba mu yarda da kaza ba, a'a, ba babbar riga kaza ta ba mutane tsoro ba, ba rawanin ka zai ba mutane tsoro ba, ba malamin da ya karanta shi ka zai ba mutane tsoro ba, ba ƙasar da kai yi karatu za ta ba mutane tsoro ba, ba jami'ar da kai yi karatu ba za ta ba mutane tsoro ba, ba malamin da ya aihe ka ba zai ba mutane tsoro ba. Hujja da dalili. Ka bar cewa a'a ni ƙasa kaza ni ba a yi min kaza, ko diploma ɗinka bai hishe ka ga komi, saboda ai shi diploma yana shaida ne akan abin da ka karanta. To in baka kawo hujja da dalili ba sai kaka. Da Allah mu daina ba kan mu wahala ƴan uwa, Allah ya kyauta. To a jiya wajen ƙarƙashin fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, akwai wata mas'ala da ni bijiro da ita wadda ta shafi wani ilimi ko wani abu da ake kira cikin ilmu tafsir al-isra'iliyat. Ba na son in wuce wannan saboda ƙa'idodin wannan ilimin suna da muhimmanci. Littafi uku suka yi bayani, amma zan kawo ƙa'idodin da sun ka kawo a gurguje sai in faɗi ƙa'ida. Littafin maƙalatun fi ulumil qur'ani wa usulut tafsir na ustad Dr. Musa'id Tayyar, tun daga safha ta 191 har zuwa safha ta 206 ne in ban manta ba, ya yi bayani kan zuwa 208, ya kawo wasu abubuwa da suke da alaƙa da al-isra'iliyat. Yake cewa ya faɗi waɗansu maganganu, ƙa'idodin suna da muhimmanci, mu riƙe su da kyau. Ya ce awwalan anna ba'da akhbari bani isra'ila manqulun anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama naqlan sahihan. In an ce al-isra'iliyat ana nufin labarin da ya shafi bani isra'ila. Ya ce waɗansu labarai na bani isra'ila cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suke. Kenan in hadisi ya inganta ko da labarin bani isra'ila ne ba a kiran shi isra'iliyat, don wannan labari gaskiya ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sahibu Musa shine al-Khadir, ko ba ka dan ba ne? To ka gani cikin Qur'ani ba a kira shi Khadir ba. Fa wajada abdan min ibadina, kaga dole ka karɓe shi saboda hadisi ne, nan ba isra'iliyat zaka cewa ba. An gane ko? To su waɗanda labarai da ake ce ma isra'iliyat, zan zo in yi bayani kansu a cikin littattafai guda biyu da zan faɗi ƙa'idodin da sun kai bayani. Hali guda uku gare su. Ma alimna sihhatahu mimma bi aidina, abin da mun san gaskiya ne saboda abin da yake a hannunmu, ma'ana ƙur'ani ya gaskata wannan labarin ko sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta gaskata shi. To wannan a wannan halimi za mu yi dole za mu gaskata, don in mun gaskata shi nassi ne mun ka gaskata. Ma ali wasani abu na biyu, ma alimna kadhibahu bima indana mimma yukhalifuhu. Shi ko abubuwan da mun ka zo mun ka iske shine cewa ma'ana ya saba ma abin da ke tare da mu na alqur'ani ko sunna, to wannan kuma sai mu yi, sai mu watsar da shi. To sai kuma abu na uku wanda shine ba mu san gaskiyar shi ba ko rashin gaskiyar shi. Qur'ani bai ce gaskiya ba ne kuma bai ce ƙarya ba ne, hadisi bai ce gaskiya ba ne bai ce ƙarya ba ne, wannan menene hukuncin sa? To sai ka tsaya haka. Ma'ana ko da ka zo wajen tafsiri ka faɗe shi, Sai ka ce to wannan ba mu samu abin da ya gaskata shi ba, ba mu samu abin da ya karyata shi ba, don haka mun ɗauke shi a wajen isti'inasi, amma ba ma ɗauka shi cewa dole sai an yi yadda da shi. Muna gane wannan? To wannan ita ce hanyar da ya kamata mutane su gane. Shine sun kace al-thalith ma huwa maskutun anhu la min hadha al-qabil wa la min hadha al-qabil fala nu'minu bihi wa la nukadhibuhu. Ba mu yi imani mu ce 100% haka nan ne kuma ko kuma ƙaryata shi. To shirin wannan shine malamai sun kace ana iya hikaya shi saboda mi? Saboda annal manqulu an sahaba an aqallu min al manqul an tabi'ina. Sahab wannan daga cewa isra'iliyat kwata kwata ba a amfanuwa da su, malamai suka ce wannan magana akwai kuskure cikin ta. Saboda mi? Saboda magabata sahabbai sun ruwaito su kuma ba sahabi guda ba. Na biyu, ihtimalu an yakuna Rawaha an nabi sallallahu alaihi wasallam aw amman akhadha an nabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ihtimali babu ruwan mu da shi, tunda bai mu tabbaci ko ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka karɓa. Anna jazma sahabi bima yaqulu la yatasawwar ma'ahu annahu naqalahu an bani isra'ila. To sai ya kawo ka'idodi guda bakwai da nake son nuktoci guda bakwai ɗalibin ilimi ya riƙe su. Yace ba'dul umur allati tata'allaqu bil isra'iliyat. Yace to ga wasu abubuwa masu muhimmanci game da su. Annaha akhbarun la yubna alaiha ahkamun amaliyya. Kenan duk abin da ya shahi aqida ko ibada in ya zo cikin isra'iliyat ba a aiki da shi, saboda mu ba a ce mu yi aiki ba da aƙidodinsu. Ƙur'ani ya tace muna aƙida, ya tace muna mi hukumce hukumci. Mun ji wannan da kyau. Annahu lam yarid an salaf annahum i'tamadu hukman shar'iyyan ma'khudan min riwayat bani isra'ila. Ba a samu riwaya daga magabata ba sun yi i'timadi akan wani hukumci ko sun fitar da wani hukumci ƙarƙashin abin da an karwaito daga bani isra'ila. La annahu la yalzamu i'tiqadu sihhatiha bal hiya mujarradu khabar. Ba a cewa dole sai ka yi imani waɗannan labarai, kawai ka ɗauke su matsayin dai labari na, yana yiwa ya zama to gaskiya, yana iya ya zama to gaskiya. Anna fiha ma lam yathbut an sahaba bal amman dunahum. Akwai waɗansu abubuwa da an karwaito an ka ce sahabbai sun karwaito su ko tabi'ina daga bani isra'ila, sanadin su bai inganta ba. Kenan ba dole ba ne duk abin da an ka ce sahabbai sun ruwaito gare su ya inganta. Abu na biyar, anna ta'liq al-amri fi ba'd al-isra'iliyat ala annahu la yaqbaluha al-aql amrun nisbiyyun. Dan kaga cikin isra'iliyat an ce wanga abu hankali bai karɓar shi, ya ce amrun ne nisbiyun, domin abin da hankalin wani bai karɓa wani na emi yana karɓar shi. Sannan an shiga babin mu'jiza, ai ba a zancen hankali. Kenan an karwato mu'jizar wani annabi daga cikin annabi, aka ce ai hankali bai karɓar ta, tunda dama ai mu'jiza ba dole ba ne hankali yadda da ita. Na fata an fahimce ni. Kenan kaka ƙaryata mu'jiza. Yace anna kathratal kathira fi hadhihi al-isra'iliyat la yuwaddihu amran yata'allaqu bit tafsir. Galibin abubuwa, ai an ce kasratul kathira yawa kenan, wato mai yawa, mafi yawa daga cikin waɗannan abubuwan ba sa bayyana abu na tafsiri. Ma'ana galibi sai ka iske tafsiri na an yi kaza ko an bar kaza, kafin ka samu wani abu na tafsiri wanda misali za a ce ayi isti'ana da isra'iliyat qalil jiddan, shi ma wajen wani abu ne wanda bai kai ya kawo ba, wanda ba dole ba ne kana iya ɗaukar ibra ba sai ka yarda da wannan labarin ba. Sannan sun ka ce anna hadhihi al-isra'iliyat min qabil at-tafsir bir ra'yi, ana iya sa cikin qabil at-tafsiri bir ra'yi, tafsiri da ra'ayi. Ma'ana in ka kawo, an gane ko, sai ka yi ijtihadi, ka ce to an ruwaito daga bani isra'ila sun ce kaza, sun ce kaza. In ka ga dama sai ka ƙaryata, sai ka yi ka kawo dalilan da suka nuna cikin nassoshi abin nan ba gaskiya ba ne. In ka ga dama kana iya gaskatawa in kana da dalilan da sun ka gaskata shi. In babu haka sai ka yi shirunka. La yasihu walau kana min babi tafsiri ayatin bi aya. Kenan ma'ana dai su isra'iliyat kaji abubuwan da ya kawo. To akwai wasu nuktoci guda biyu, saboda wannan abu ne mai muhimmanci a fagen ilimi, ɗalibin ilimi ya fahimci irin waɗannan abubuwa kai ya zo ya faɗa. Yace akwai abubuwa kuma masail ne, ta'liqul amr bil isra'iliyat duna rawil isra'iliyya. Idan an ka zo an ka ruwaito labari na bani isra'ila, to hukuncin yana komawa ne zuwa ga labarin ba ga wanda ya ruwaito ba daga cikin sahabbai. Tana yiwa a ruwaito labari daga bani isra'ila, Ibnu Abbas ya ruwaito shi, to sai labarin ya zama to ba na gaskiya ba, to laihin shi na koma zuwa gaba ga bani isra'ila ko ga Ibnu Abbas. In ka ce yana koma zuwa ga Ibnu Abbas, kenan ya kamata mu daina amsar riwayoyin Ibnu Abbas. In tabe kenan sai kai hattara da wannan, dan akwai ɗaliban ilimi waɗanda za su ce to ai kaza kaza kaza. Sannan kuma ya kamata a san cewa ba a karɓar aƙida daga cikin labaran isra'iliyat, ba a karɓar hukumce-hukumce na shari'a, an gane ko? To sannan kuma ya kamata ka san daga ina an ka ciro wannan isra'iliya, abu ne mai muhimmanci. Ma'rifatul masdar alladhi nuqilat minhu al-isra'iliyya, sai al-mawqif min kutub at-tafsir allati tarwi al-isra'iliyat. Littattafan da suka ruwaito isra'iliyat, an gane ko, kala biyu ne.
Akwai waɗanda su za su ɗauko littattafan da kansu sai su yi riwaya. An gane ko? Mutum ya ɗauki irin littattafai na Bani Isra'ila waɗanda an rubuta su da Larabci misali, ya ɗauko gare su mubasharatan. Akwai wanda kuma cikin littattafan tafsiri zai ɗauko. Ina fata an fahimce ni. To don haka dai ya kamata ka san ƙa'idodin da ake mu'amala da su. Wannan shine maganganun da ya kawo, duk ɗalibin ilimin da yake so zai koma ya ga bayanan da ya kawo a fayyace. Yanzu littafi guda biyu nike son in yi bayani kansu, daga nan sai mu wato shiga gaba cikin tafsiri na ayar da za ta zo gaba. A cikin littafin Dirasatun fi Usulit Tafsir na Ustazu Dr. Kabir Yunus, daga safha ta 401 zuwa safha ta 428, da kuma littafin At-Tahrir fi Usulit Tafsir daga safha ta 141 ya fara bayani kan Isra'iliyat, ina ganin har safha ta 100 da abin nan 189 ko da 90 ma da ɗaya ya kawo bayani kan Isra'iliyat, ba ma 100 zuwa 194. Menene nake son in faɗa? Ƙa'idodi kawai zan faɗa. Shine abu na farko, at-ta'rifu bil Isra'iliyat. In an ce Isra'iliyat, wai me ake nufi da su? Abu na biyu, kaifiyatu tasarrubiha ila at-turath al-islami. Ya an kai Isra'iliyat, mu da ba Bani Isra'ila ba kuma labaran Bani Isra'ila sun ka shigo cikin littattafan mu. Abu na uku, ahammu rijaliha, in ji Ustaz Dr. Kabir Yunus, su waye suka ruwaito su? To galibi na farko Isra'iliya nisba ce zuwa ga Isra'il, shine Annabi Yaqub. Kullu ta'ami kana hillan li Bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. To sannan kuma ya sun ka shigo cikin littattafan musulmi? Ya kamata a gane wannan. Sai malamai sun ka ce akwai asbabu tarihiyya, dalilai na tarihi, saboda hijratul yahudu ila jaziratul arab. Larabawa sun yi Yahudawa sun yi hijira zuwa ga Jaziratul Arab tun lokacin da aka yi yaƙi, wato aka kore su a zamanin da futuhul Babiliya wal Ashuriya fi Filistin, lokacin da an ka zo aka yaƙe su a futuh, Sarki Bukhta Nasar ya kore su, sai sun kayo gudu sun ka shigo cikin Hijaz su Yahudawa. Hijira ta biyu, lokacin da Rumawa sun ka yaƙi, wato abin nan, sun ka yaƙi Yahudawa, sun ka zo sun ka yaƙe su, sai suka yi hijira. To shine dalilin da yasa har suka zo zuwa ga garin Madina da Khaibar da Taima. Mun ji wannan da kyau. Kaga ashe dole na in kun yanzu tunda muna son mu san ta yaushe na Larabawa sun ka haɗu da mi da Yahudawa, to kaji asali hijira suka yo har suka zo. Amma yanzu gashi nan Yahudawa suna cewa Makka da Madina nasu ne, sai sun amshe su. Haka ministocin Isra'ila suke faɗa, haka kwanakin nan ambasada na ƙasar Amerika ya faɗa, duniya ta jiya. Kafin ya faɗa akwai da sun ka faɗa. To abu na biyu kuma daga cikin asbabu tarihiyya, asfarul arab. Larabawa suna hijira su yi mi? Su je wajen kasuwanci, li ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf, sai sun haɗu da su. Sannan kuma hijratul muslimina min Makkata ila al-Madina. Abu na uku, hijirar da musulmi suka yi daga Makka zuwa Madina, don daga nan ne an ka samu alaka tsakanin musulmi da mi? Da Yahudawa. Sai kuma al-asbabul ijtima'iyya wan nafsiyya. Al-asbabul ijtima'iyya, asbab na zamantakewa da nafsiyya, shine sai malamai suke cewa al-ijtima'iyya tunda akwai zamantakewa da kuma abin nan, badawatul arab wa ummiyatuhum. Laraba sun kasance kafin zuwan Alqur'ani ana kiransu ummiyin. Shi ko mutumin da bai yi karatu ba, kullum in ya ga mai karatu yana so ya dan bashi wani labari, musamman labari mai ban mamaki, yana ɗaukar hankalin mata da kuma yara da kuma jahilai. Shi yasa kaga mai ba da kissa kullum an hiso ne, gatana da ƙarya, duk an hison su. Sannan sun ka ce akwai al-asbabul mawdu'iyya wadh-dhatiyya, fajma'uha ittifaqu kathirun mimma ja'a fil Qur'ani ma ma ja'a fit Tawrati wal Injil. Saboda Alqur'ani wanga asbabu ne mawdu'iyya. Kaga magana kan Annabi Musa, Qur'ani yayi magana kan Annabi Musa, sannan mi at-Taura ta yi magana kan Annabi Musa. Haka ne ko ba haka ba? To kenan sai an ka samu asbab mawdu'iyya. To waɗanga asbabu kin ka karanta su. Mafi yawanci wanda sun kawo riwaya daga sahabbai shine ya kawo ahammu rijaliha, dan irin waɗanga abubuwan ba a barin su. An kawo daga cikin sahabbai waɗanda sun karwaito daga ahlul kitabi, ya kawo mafi abin nan, ya ce akwai Abu Huraira radiyallahu an, da Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, sannan kuma akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As da Abdullahi ibn Salam. An gane ko tun da shi ba Yahudi ne, Abu Yusuf al-Isra'ili da kuma Tamim bin Aus ad-Dari. Cikin tabi'i na kuma waɗanda sun kafi riwaya akwai Ka'ab bin Mati' al-Himyari wanda ake kira Ka'abul Ahbar, akwai Wahab bin Munabbih. Sannan kuma daga cikin tabaqat na Tabi'i tabi'ina, waɗanda cikin tabi'ina ne, akwai Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi da kuma Abdul Malik bin Abdul Aziz ibn Jurayj da Muqatil bin Sulaiman da Muhammad bin Marwan as-Suddi. To ala ayyati hal, su waɗanga labaran na Ahlul kitabi, kun ga Qur'ani ya ce Ahlul kitabi sun canza waɗansu wurare, ba su canza waɗansu wurare ba, ko ba ka nan ba ne? To sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisai yana, in kun ka dibi athar, yana hana a karɓa gare su, kuma wani lokaci yana cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. To ya za mu yi da wannan? Sai malamai sun ka ce duk abin da ba zai taɓa aƙidar mu ba, ba zai taɓa mi ba shari'a ta hukumce hukumce ba, in ka gani, in kana iya ba da bayani kan shi, amma ka tabbatar da yana cikin kowane mataki guda uku. In wanda ya karyata nassi na ka karyata shi, in wanda bai karyatawa ba ne ka bar shi. To in ka diba kuma cikin littafin at-tahrir fi usul at-tafsir, ya ce al-maqsud bi tafsir al-isra'iliyat kullu ma akhadahu al-ulama an bani Isra'il al-yahud wan nasara min akhbar. Duk labaran da musulmi sun ka karɓa, malaman musulmi su karɓa daga Yahuda da Kiristoci na labarai, ana ikiran shi mi? Ana ikiran shi al-isra'iliyat. Amma cikin dirasatun fi usul tafsir ya ce wannan mustalah zuwa gaba ya karu har an ƙara hiye da labaran da, ma'ana duk labarin da ba ana ko da ba daga Yahudawa daga Kiristoci aka ɗauke shi ba, ya koma alaman bil ghalaba, duk abin da za a karɓo ga kafirai. An gane ko? Tunda yanzu misali in mun ka cikin annabawa akwai waɗanda ba Larabawa ba, kuma yankunan Larabawa sun karayu, irin su Hud, an gane ko? Kuma sai a kira cikin Isra'iliyat, alhali shi annabi Hud bai daga cikin mi? Bai daga cikin yau bani Isra'ila. To ya kamata ɗalibin ilimi ya san da wannan, sannan kuma ya san yadda ake amfani da al-isra'iliyat. Don haka in ka san ƙa'idodin, sai ka ɗauki littattafan da sun ka tace al-isra'iliyat. Littafi ne guda biyu manya, akwai al-isra'iliyat na abin nan Hussein al-Zahabi, Zahabi na ƙasar Misra, ba wancan Zahabi ba magabaci. Akwai kuma Abu Shuhba, sun yi al-isra'iliyat. Sai ka tattaro su, ka riƙe waɗannan ƙa'idodi, da ka cimma isra'iliyat sai ka tabbaka waɗannan ƙa'idodin akan waɗannan littattafai tun daga bakar hannasi. Wannan karatu ya ƙare. Mun ji wannan da kyau? Ba mu yarda mu yi karatu cikin duhu. Mun hison mu ɗauki ƙa'idodin ilimi mu riƙe, mu san abin da muke yi. To mi ya kawo mu cikin wannan? Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suke karatun littafi gabanin ka, tunda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su. Kaga isra'iliyat dole in sun shigo mu san ta yadda za mu mu'amala da su, kaifiyatu ta'amul ma al isra'iliyat. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, lalle tabbas gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin masu shakka. Haka ne ko ba haka ba? A jiya mun kawo istilahat na malaman balaga, ko ba haka nan ba ne? Mun ka ce wani wuri Qur'ani ya ce fala takun minal mumtarina, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma wani wurin ya ce fala takunanna minal mumtarina. Mun faɗa wanda ya kawo wannan ma'aluma littafin Ustaz Dr. Fadl Samar Ra'i, at-ta'bir al-Qur'ani, a safha ta 158. Duk da yake jiya Professor Sabi'u ya yi wani ɗan tambihi, wato rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Wannan tambihin sai daga baya wato hankali na ya kawo. Can cikin suratu Ali Imrana, fala takun minal mumtarina ba nunu tawkidul khafifa bace, aslin shi wato nunul fi'il ce. Yadda kamata a ce shine mi yasa an ka akkada fi'ili da nunu tawkidu thaqila a cikin Bakara da kuma An'ami da kuma Yunusa, amma ba a akkada fi'ili ba da nunu tawkidu thaqila wal khafifa a cikin suratu Ali Imran? An gane ko? Sai mun ka faɗa, mun ka ce saboda can cikin suratul Baqara da an ka ce fala takunanna minal mumtarina wa likullin wajhatun huwa muwalliha, saboda ana tattaunawa ne akan al'amarin alƙibla wanda ya tada fitina, an gane ko, a cikin Madina. Sannan akwai Yahudawa masu ilimi, kuma mushrikai na tare da su. Kaga abin yana da min, yana da ƙarfi. Mushrikan Makka, shi yasa Allah ya ce abin nan wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra li alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum. Yahudawa su ce, waɗancan su ce, kuma nashu ina ganin yana daga cikin farko farkon nashu wanda ba a saba gani ba. Kaga Yahudawa sun samu dama abin da za su faɗa. To sannan kuma fala takunanna minal mumtarina a cikin suratul An'am, nan ma ana tattaunawa ne da Yahudawa da mi? Da mushrikan Makka. Kaga mun faɗa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna, su ne mutanen Makka, ko ba ka nan ba ne? An ka ba su hujjoji hujjoji daban-daban har an ka kai ga Ahlul kitabi, wa ma qadarullaha Haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Nan kuma cikin suratu Yunusa nan ma haka ne, ana tattaunawa ne da kafirai na Makka. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al kafiruna inna hadha la sahirun mubin ko la sihrun mubin akan sabanin qira'at. Har aka zo mi, har aka zo bayani kan Yahudawa, su ma aka taba su a cikin wannan sura dan kissa Annabi Musa, thumma ba'athna min ba'dihim Musa, tana da alaka ne da Yahudawa. Suna za su iya cewa gaskiya ne ko ƙarya ne don suke da labarin Annabi Musa. To shi yasa an ka ce fala takunanna. Amma can cikin suratu Ali Imran muna ganewa yau kiristoci ne sun ka zo a tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma qadiyya annabi Isa Allah ne ko ba Allah ba ne? Kaga ga qadiyya ce mai sauƙi, don dan adam bai zama Allah, Allah bai zama dan adam, ko ba kana ba ne? To shi yasa an ka ce fala takun minal mumtari, dan ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtari. Wannan ai bai buƙatar dole sai an jajirce, don qadiyya ce ga hili take. In ba bata ba, ya za a yi dan adam a ce ya koma Allah, ko a ce Allah ya sauka cikin dan adam? Kaga wanga abu na wanda da ka duba zaka gane akwai rudu da hayaniya. Mun gane ko? To kaji dalilin da yasa, kuma shi yasa malaman balaga ba suka ce an bambanta tsakanin nunu tawkidu thaqila da al-khafifa a cikin suratu Yusuf, da ta ce wala illam yaf'al ma amuruhu, sai ta ce mi la yusjananna wala yakunan min as-saghirin. Ta ce la yusjananna, ala ramma nunu tawkid mi athaqila, saboda tana ganin abu ne mai sauƙi gare ta ta kai shi a gidan kasu. Amma wala yakuna min as-saghirin, sai ta kanunu tawkid al-khafifa, saboda ba ta da tabbacin za ta iya kaskantar da shi. Kana iya daure mutum amma ba za ka iya sawo ya kaskanta ba, bal ma daurin na iya sawo ya samu daukakar da za ta sawar ma ya ƙwace maka duniyar da kake rigima da shi, sannan kuma kai ma ya kai ka gidan kasu. Ko ba haka nan ba ne? Tana iya juyawa ko? To don haka a kiyaye Ubangiji. Ko an ɗaure ka ba a iya rage ma kimar da Allah ya maka. Annabi Yusuf ya shiga gidan kaso amma ƙara daraja yi, ko ba kana ba ne? Ko an kashe ka, tana yiwa kisan kashi zai ƙara maka daraja. Kiroki kissar gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Na fata na fahimta ta. Shi yasa ta ce wala yakunan min as-saghir, ba ce wala yakunanna ba, dan wannan aikin Allah ne ka Allah ɗaya ke cewa azam azam, wanda duk Allah ce sai ya zama, wallahi sai ya zama. Ku yi ta duddubarunku, ku yi ta kalbishe kalbishen ku. Har yanzu baka ji Allah ce ba wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa lam yu'ta sa'atan min al-mal qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Dan haka ka daina bakan ka wahala, ka nemi naka wajen Allah fa. Duk abin da Allah ya ba wani, kai ma ka ce Allah ba ni irin wanda ma wanda ya fi nashi, to sai mi? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To fala takunanna minal mumtarin. Malam muje aya ta gaba. Wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati Allah.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Na'am, abin da muke faɗa a cikin ilmul munasabat ƙarƙashin irin waɗannan ayoyi, muke cewa su irin waɗannan ayoyin munasabar su a zahiri take, ko da baka dubi wani tafsiri ba kana iya gane munasabar shine da an ka ce fala takunanna minal mumtari, sai an ka ce mi wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llahi, kaga atafina. Shi yasa Ibnu Ashur ya ce wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llah atfun wa huwa asrahu fi at-ta'rid bihim fatakuna minal khasirin. Kaga tunda an ce atafina shikenan an ƙari, kada ka zamanto daga cikin masu shakka. Kaga nan ta'ridi na an ka gani ga kafirai, kamar an ce su suna shakka ne, an ce kada ka zamanto cikin masu shakka. To su waye sun kai shakka game da abin da Allah ya saukar? Kafiran Makka. To da wa ake kenan da su? To wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llahi, sai an ka ƙara fitowa da su a fili, don an ce masu shakka ba su fito a fili ba. Kazzabu bi ayati llahi, sun karyatar da ayoyin Allah. Ko kuma a'a, almumtanina akwai masu shakka, akwai masu ƙaryatawa. To kakka zamanto cikin masu shakka, sannan an ka te kuma kakka zamanto cikin masu ƙaryatawa. Mun gane wannan da kyau. Wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llahi, kakka zamanto daga cikin waɗanda sun ka ƙaryatar da ayoyin Allah. Alaramma, ayoyin Allah akwai alkau, akwai to waɗanne ake nufi a nan? To kan mu ci batur saboda lokaci ya fara tahiya.
Da ayatul kauniyya da ayatul shar'iyya dukkan su ba a ƙaryata su. In ka ƙaryata kauniyya, ka ƙaryata shar'iyya, ko da baka ce ka ƙaryata ba. In ka ƙaryata shar'iyya, ka ƙaryata kauniyya, ko da baka ce ka ƙaryata ba. An gane ko? Ayatul kauniyya, in ka ɗauka cikin suratul waqi'a, lokacin da an kai ruwa, sai waɗansu sun ka ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, sai ce mi akwai waɗanda ya kafirce ma Allah, nan ya kafirce ma ayatullahi alkauniyya, domin almataru yana daga cikin al'ayatullahi alkauniyya. Sannan kuma akwai ayatullahi shar'iyya kamar alqur'ani. Da ka ƙaryata qur'ani, to ka ƙaryata ayoyi kauniyya. Da kami da ka shar'iyya, qur'ani shar'iyya ne kenan, shine in ka ƙaryata shi, ka ƙaryata kauniyya. Muna gane shi shar'iyya ne. An gane ko? To don haka da kauniya da shar'iyya duka ba a ƙaryata su. Kaga waɗanda suke cewa ba Allah ya halitta ba, akwai nature, ita ce elle se transform, kaga sun ƙaryata da akwai Allah, wanga kahirci ne, suna ne kahirci, amma su suna kiran shi naturalism. An gane ko? Naturalism wata aƙida ce, ba amma mu mun ji kun ce mata naturalism at-tabi'iyyun, amma mu sai mu ce muku wato ba naturalism na asunanta ba, kafiraturalism eh shine sunanta. Eh. To wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayati Allah, kakka kasance daga cikin waɗanda sun ka karanta ayoyin, sun ka ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna min al-khasirin, sai ka wayi gari kana daga cikin waɗanda sun kai hasara. Jiya mun faɗi hasara da nau'ukkanta da kuma irin yadda take kasancewa. Kai hasarar rayuwarka ta duniya da lahira, kai hasarar kanka, kai hasarar iyalinka, ko ba ka nan ba ne? Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. To sannan kuma wa yake tsere ma wannan hasara? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kenan ya zan al mawdu al qur'ani, sai kaga waɗanda Allah ce sun yi hasara, sun yi hasara, dukka sai ka tattaro ayoyi sannan kaga ayyukansu da yadda zaka nisanta irin waɗannan ayyuka. Magana ta rige ta ƙare, bori ya kashe boka. Malam, mu je aya ta gaba. Innal ladhina
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Na'am.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Na'am, Ibnu Ashur ya ce tabayyana tanasubu hadhihi al-aya ma allati qablaha. Kenan munasabar wannan aya ta bayyana tare da ayar da take gabaninta, bima fassarna bihi al-ayati sabiqa, ga abin da mun ka bayyana na ayar da ta gabata. Fa innahu lamma sabaqa at-ta'ridu ila al-mushrikina shakina, lokacin da Allah ya ishara ta'ridu jirwaye mai kamar wanka zuwa ga mushrikai masu shakka, fi sidqi sallallahu fi sidqihi kenan fi sidqi sallallahu alaihi wasallam, ga gaskiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal istishhadi alaihim, aka kafa musu hujja fi sidqihi, ga gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, bi shahadati ahlil kitab, da shaida Ahlul kitabi, a'aqaba dhalika bi annahum min zumuratil firq alladhina haqqat alaihim kalimatullahi alla yu'minu. An gane ko? Kenan nan sai Allah ya kawo hujja cewa a bayyana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su waɗanda ba za su yi imanin nan ba suna daga cikin waɗanda kalimar Allah ta tabbata a gare su ba za su yi imani ba. Ma'ana tunda Allah ya kawo hujjoji ba ku yarda ba, manzon ku ya kawo hujjoji ba ku yarda ba, masana masu ilimi sun kawo hujjoji ba ku yarda ba, shi me ya saura? Ai babu abin da ya saura. Shi yasa dama in ka ga mutum, an gane ko, yayi wato imani kala biyu ne, akwai al-imanu al-ikhtiyari, akwai al-iman al-ittirari. Ba abin da zai sa wasu yi imani sai in sun ga bala'i, shi kadai zai sa su yi imani. Shi yasa wani duk ayat da zaka ja wallahi bai yarda, amma da an kawo kulki ya yi tsoron kulki da aya, ya yi tsoron takobi da aya, ya yi tsoron bindiga da aya. Shi yasa Allah ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadid. Kai kana san tsammanin banza ta tasa Allah ya wuta? Gwamnatocin duniya sun ka gidan kasu, ka san kuma yasa suka gidan kasu? Saboda akwai mutanen da in an ce a bar su waje ƙasa ba za ta zauna lahiya ba. Wani son yake a bar shi ya ci naman mutane, Wani son shi kai a bar shi ya rinka kashe mutane sai yana jin daɗi wai ya kashe mutane. To a bar su. To sai tunanin ɗan adam ya nuna cewa ya kamata a ɗaure waɗansu mutane don al'umma ta zauna lahiya. Kuma sai kaka son kafirai su yi abin da suke so kuma su ta yi lahira kuma su ji daɗi. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. To da haka Allah kai muna tsari. To innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, ko ba haka nan ba ne? Mai Jalalaini ya ce innal ladhina haqqat ay wajabat, waɗanda ta tabbata alaihim akan su kalimatu rabbika, kalimar Ubangijinka, bil azabi da azaba, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Wannan bakin abin da ya kawo kenan. Muna gane wannan? To a nan da anka ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, waɗanda kalimar Ubangijinka ta tabbata a gare su ba za su yi imani ba. Nan muna da masail da ya kamata mu faɗa a gurguje kafin mu je aya waccan, wato wadda kanta za mu tsaya. Shine cewa a cikin ilmul qira'at da yadda ake taujihul qira'at, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, ko ba haka nan ba ne? Kalimatu rabbika da kuma kalimatu rabbika, akwai wato abin nan qira'at daban-daban ƙarƙashin wannan. Kenan sai zamanto kalimatu rabbika shine wato kalimatu rabbika ita ce qira'a ta Hamza da kuma Imamu Yaqub da Imam Ibn Kathir da Imam Abu Amr da Imamu Asim da kuma Imamu Kisa'i da Imamu wato Khalaf. An gane ko? Sun karanta innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Sauran kuma sun karanta innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Kaga kenan da Imamu Nafi' al-Madani da Imamu Abu Ja'far al-Madani sun zan al-Madaniyani, ko ba haka nan ba ne? To sannan kuma da wa kenan? Da Ibnu Amir, shi ma bai shigo ba, ad-Dimashqi, su sun ka karanta kalimatu rabbika. To nan an ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, kuma nan kalimatu, shi kalimatu kuma jam'i na ko? Tunda an ka ce kalimatu mufrad ne ko? In kuma an ka ce kalimatu sai ce mi? Ya zan jam'i, tunda an ƙara alif da ta'un ya zan mi? Ya zan jam'u muannath as-salim. Amma nan ba a ce mai jam'u muannath as-salim, sai a ce mulhaq bi jam'i muannath as-salim, don kalima ba ta da muzakkar, ba ta da muannath. Tau, mun ji wannan da kyau. To wagga duk kirawoyin ga mutawatirai ne Alaramma. To ya an kai wagga kira'a ta zo da ifradi, wagga ta zo da jam'i? Tau, don mi? Kuma duk Qur'ani ne. In ka ga dama sai ka ce nan innal ladina haqqat kal alaihim kalimatu rabbika, an yi muqabalatul jam'i bil mufrad. Rike da kyau, muqabalatul jam'i bil mufrad akwai shi cikin Qur'ani. Kuma kalima ismu jinsin ne, tana iya ɗaukar kalimatu rabbika. Kalima Allah guda ta tabbata a gare su ‘yan wuta ne. Allah ya ce da wane da wane da wane da wane ɗan wuta ne, haqqat alaihim kalimatu rabbika. An gane ko? Kuma an ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, muqabalatul jam'i bil jam'i. A zamanin waɗancan Allah ya ce kalimar azaba ta tabbata gare su, suka shuɗe, waɗancan sun ka zo, su kuma Allah ya ce kalimar azaba ta tabbata gare su, suka shuɗe, waɗancan sun ka zo, sai an ka ce kalimatu. Ka gane? Mun gane. To kalimat na sha faɗa maudu'i ne Ƙur'ani. Akwai kalimomi na Allah suna da yawa, ba su da iyaka, ba wanda ya san iyaka sosai Allah, ko ba karan ba ne? Shi yasa ya ce mi innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdaus, qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Can kuma cikin Luqman ya ce walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. To da ya ce sab'atu abhurin mubalaga ne, ba yana nufin an kana takwas kalmomin Allah za su kare ba, ko ma na biliyan nawa za a kawo kalmomin Allah ba za su kare wurin, ba su da iyaka. Muna gane wannan? To amma nan cikin kalimomin Allah, kalimomin Allah sun cika da adalci da gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila. Sannan kuma kalimomin nan na Allah daga cikin su akwai ta azaba. Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wannan ita ce take nufin kalimatu rabbika nan ta azaba ake nufi. Mun gane? Walau ja'atuhum kullu ayatin, wagga aya tana da alaka ne da mi? Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya kuma ta zo musu. Ina fata an fahimce ni. Da an ka ce walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya ta zo musu, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Kamar wani ya tambayi Allah, yanzu Allah ba za su yi imani ba kuma akwai ayoyi kaza kaza kaza, sai an ka ce kai, walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace aya za ta zo musu.
Ma'ana sai ya zamanto kenan atafina akan wancan din. Ban sani ko mun fahimta ba. In ka duba cikin littafin ar-rabt wa tanasub bain al-ayat walau ja'atuhum kullu ayatin, ya ce wa ba'da bayani anna minan nasi man qada alaihim bishaqa fala yataghayyaruna. Bayan Allah ya bayanin cewa daga cikin mutane akwai wanda an hukunta mishi rashin arziki da tabewa, Allah kai mu da tsari, fala yataghayyaruna, ba sa canzawa. Bayyana huna annahum la yu'minuna albattata. Ka san batta da larabci shine yankewa, batta. Eh, to albattata. ولو جاءتهم الدلائل التي لا حد لها ولا حصر، قال تعالى ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Sai sun ga azaba mai raɗaɗi. To in sun ga azaba mai raɗaɗi, wannan suna ne mi? Al-imanu al-ittirari, imanin da bai da mi, bai da amfani na cilas. Akwai al-imanu al-ikhtiyari, wanda da ganin da maka ka zaba tun baka ga mala'ikin mutuwa ba. Amma in ka ga mala'ikin mutuwa ka ce ka tuba, sai mu ce ni ga tari, wallahi ƙarya na ka kai, ba imanin gaskiya ba ne. Ko ba kadan ba ne? Da yawan mutane in ka ji sun ce a gyara, wallahi gyaran nan yana da wahala. Sun bata komi, an yi muku wa'azi, an ce a gyara baya, ka ce baka yarda ba, ka ce a fita, an fita, an fafata, sai da an ka kai ka kasa, sai ka ce yanzu a gyara. A gyara ni? Duk wanda bai da tunani bari shi kai sai an zo an buga. In an buga ya gaza a kai ne kasa, ya ce a yi sulhu. Da wa za a sulhu? Ai ba a yin sulhu. Inda aka sulhu tun ba a buga ba, amma da an buga zancen sulhu ya ƙare. To kajo da take walau ja'atuhum, ai koda ta zo musu kullu ayatin, kowace irin aya. Alaramma ja'atuhum bai ce walau ja'atuhum wa ja'atuhunna ba, kuma cikin kafirai akwai mata. Taglibi dhanibi dhukuri ala janibil inathi hatta yarawu al'azab al'alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Nan alimun fa'ilun ne bi ma'anar fa'il, duk da yake su malaman lugha sun ce babu shi, ai al-mu'limu, azaba mai radadi. Nan akwai ka'ida guda biyu na tafsiri nake son in fitar, sai alaran mai karanta muna aya ta gaba. Shine ka'ida ta farko a nan, shine abin da ake cewa walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Akwai ijmal guda biyu a nan, ina fata an fahimce ni, muna ganewa. Al-ijmal cikin al'azab, akwai kuma al-ijmal cikin mi? Cikin ja'atuhum kullu ayatin hatta, nan gaya ce, ba za su yi imani ba sai mi? Sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi. To sai mu ɗauki guda misali, an ce kafirai waɗanda kalmar azaba ta tabbata gare su ba za su yi imani ba ko da sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Ina ayoyi da suke nuna haka? Yanzu yanzu kissar Fir'auna bata jima da ta wuce mu ba. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. كما كان بني to almuhimmu dai wannan yana nuna kafirai ba za su yi imani ba sai mi? Sai in sun ga azaba ta zo musu. Ayoyi daban-daban sun yi bayanin wannan. A misalce za ka iya ɗauka duk kafirai yan azaba ta zo musu su ce sun tuba, sun tuba. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun fama kana da'awahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Ko ba ka dan ba ne? To amin amin. Sannan a cikin suratul shu'ara idan ma ga ayat da nake nema a abin nan, walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi hatta yarawu al-'adhab al-alim fayatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun fayaqulu hal nahnu munzarun kalla, ba za a saurara muku ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim, in sun kaga azaba mai radadi sai su ce sun tuba, to nan kuma ba za ta amfane su ba. To nan innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik, waɗanda kalmar Ubangiji ta tabbata kansu abin nan la yu'minu, ba za su yi imani ba. To irin waɗanga ayoyin sai ka ɗauke su a matsayin amun makhsusun ko urida bihil khusus, an gane ko? Ko kuma amun baqin ala umumihi. In ka kalli wagga aya, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, Daga cikin tafsirul Qur'ani fi daw'il maqasid, riƙe da kyau, ga ka'ida ce daga cikin abubuwan da kamata ka gani. Tafsirin Qur'ani da maqsad na Qur'ani, ba da tunaninka ba kai. An ce waɗanda kalmar azaba ta tabbata a gare su ba za su yi imani ba, haka ne ko ba haka ba? To me unwanin wa'azi? Ai annabi bai ce wa'azi ba. A la yu'minuna an kace, to in ba su imani ina za su? To me ya amfanin da'awa? Ha? Ko ma can cikin Suratul Baqara akwai irin wannan, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. To ba su imani, to kuma in wani musu wa'azi? Kawai a bar su shikenan, ai ta tahiya sagaga, dan wuta shi wuta, dan aljanna shi aljanna. A'a, can sai ya zamanto amun ne makhsusun ko urida bihil khusus, manya manyan kafiran Makka ne saboda suke jin daɗi cikin kafirci, mai jin daɗi cikin banna da wuya ya tuba. Ko kuma a'a, nan mutane ne ake nufi waɗanda su dama Allah ya san ba za su yi imanin ba, to amma kai baka san su ba. Tunda kai baka san su ba sai kai wa'azi. In kai yi wa'azi ka ɗauke nauyin kanka, dama kai cewa an kai wa'azi, fa inna ma alaikal balahu wa alainal hisab. In kai yi wa'azi sai gaskiya ta bayyana. Fa dhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yaslan nar al-kubra. To kaji dalilin da yasa ko an ce akwai babu masu imani to sai an yi wa'azi. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Malan karanta muna aya ta ƙarshe, falaula kanat. Amin.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Na'am, malamai suke cewa Ibnu Ashur ya ce a nan falaula alfa'u li tafri'i taghliti, an gane ko nan tafri'a ma'ana an yi reshe ne ga magana, at-taghliti ala imtina'i ahli al-qura min al-iman, a nuna kuskuren waɗanda ma'abuta alƙarya da sun kaki karɓar imani bin rusuli da manzanni qabla an yanzila bihim al-azab, kahin azaba ta sauko musu, ko ba karan ba ne? Alal ikhbari bi anna alladhina haqqat alaihim kalimatu Allah alla yu'minu la yu'minu hatta yarawu al-azab al-alim, fa inna ahla al-qura min jumlati alladhina haqqat alaihim kalima bi alla yu'minu. Shi yasa nan kamar ana son a yi tafri'i ne, ma'ana a nuna kuskuren waɗanda ba su yi imani ba sai azaba ta zo musu, domin duk wanda bai yi imani ba sai azaba ta zo mai, Allah zai yi da shi? Babbaka mai azaba zai yi. Mun gane wannan da kyau ko? To shikenan mun samu munasaba. Wanga shine ake kira istithna'i, riƙe da kyau. Me ake kiran shi? Istithna'i. Ba an ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azaba sai aka ce to falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha. To su waɗanga nafa'aha imanuha da sun kaga azaba, la yu'min hatta yarawul azab alim, da mutun ya ga azaba ba a karɓar imani, to an samu waɗanda an karɓi imanin su. To su ne nan Allah yake yin istithna'i dan ka gane ka'ida ana mata istithna'i dan ta ƙara tabbata, kamar yadda Turawan Faransa sun ka ce l'exception confirme la règle. Falaula, in ji mai Jalalai ne, bari mu ɗauki kalimat. Fahalla, shin mi yasa kanat qaryatun, ba a sa wata ƙarya ba ta kasance ba kenan, uri da ahluha, ya ce mutanen alƙarya ake nufi, amanat tayi imani qabla nuzulil azabi biha, kahin azaba ta sauko ta. Mi yasa alƙarya ba ta yi imani ba kahin azaba ta zo mata? Tunda in azaba ta zo ba za a karɓa ba. Mi kuke jira ana ce muku Allah ya ce kuna wasa? To fa nafa'aha imanuha, sai imaninta ya amfane ta ita wannan alƙarya, illa ya ce bi ma'ana lakin, sai ya zama to istithna'i ne munqati. Gobe za mu zo mu gani shin munqati ne ko muttasil, mai Addurrul Masun zai yi bayani da izinin Allah. Illa qauma Yunusa, sai mutanen Annabi Yunusa kacal, an toge su ko an yi togaciya in ji malamai. An gane ko? Qauma Yunusa, wannan shine qira'a mutawatira, amma akwai qira'a shadda, qauma Yunisa, Yunisa alramma, akwai qira'a shadda. Sai mutanen Annabi Yunusa lamma amanu, lokacin da sun kai imani, inda ru'yati amaratil azabi, lokacin da sun kaga alama azaba, shine amara. An gane ko? Walam yu'akhiru ila hululihi, walam yu'akhiru ila hululihi, busu jira ba sai da azaba ta kawo gab da gab.
Kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya, sai mun ka yaye musu azaba ta wulakanci a nan duniya, wa matta'nahum ila hin, mun ka jiyar da su daɗi har zuwa wani ɗan lokaci, in qida'i ajalihim, har sai lokacin da ajalin su ya ƙare. Su kaɗai an ka samu Allah ya ma wannan. To a nan tambayar da za mu yi, me yasa su Allah ya musu wannan? Saboda Allah ya san su in sun ka dawo sun dawo ba za su koma kafirai ba. Amma sauran da Allah bai karɓa ba, ya san ba za su zama nagari ba. Dan Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibuna. Sannan sai ka ɗauki alaran maqaidatul ijmal wa tafsil, an kawo annabi Yunus ba a kawo mutanen shi ba, kissa shi tafi zuwa mufassala a can cikin suratu al as-safat. Wa inna Yunus laminal idh abaqa ila al-fulkil fasahama fakana minal فالتقمه الحوت وهو فلولا أنه كان من للبث في بطنه إلى يوم فنبذناه بالعراء وهو وأنبتنا عليه شجرة وأرسلناه إلى 100,000 فآمنوا فمتعناهم. الإجمال والتفصيل. وذنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. سيكي جمع أطراف القصة. Mun gane da kyau. To sauran bayani sai gobe in Allah ya samu na cikin masu rayuwa. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, amin. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.